ساعتي صغيرة جميلة تدق تك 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 تدق تك، تقول إن الموت دانيا، تقول إن القبر ضيقة، فلا تعد يومي إذا جرت فلا
Laugh at is laughable. If in this life only you have hope in Christ, you shall be of all men most miserable in the hellfire. Idan wannan rayuwar da muke ciki, dukan mu nan masallaci muna da rai ko? Waye bai da rai? To, idan wannan rayuwar da muke ciki, idan mun sa tsammani cewa za mu samu ceto da gun Annabi Isa, ba Allah ba, Annabi Isa ne zai yi ceto. To, wanda ya akidantu a zuciyarshi haka, Bible yana cewa yana daga cikin waɗanda za fi warkanta su a cikin wutan jahannama. Wani Christian bai za ka zama Christian ba sai ka yarda da creed guda uku nan. Godhead of Jesus, sai ka yarda Jesus Allah ne. Jesus Allah ne? Jesus ya zama Allah? To, the sonship of Jesus, sai ka yarda Jesus ɗan Allah ne. Kun yarda Jesus ɗan Allah ne? To, sannan kuma the saviorship of Jesus, sai ka yarda Jesus shine mai ceto. In ka bar ɗaya daga cikin guda uku nan, bai ka zama cikakken Christian ba. To, idan ka yarda da ɗaya daga cikin uku nan, ka je wuta. To, kaga dalili na 19, July 7, 1966, dalili abin da na yi tunani na fita na bar Kristanci a bayan ina cikin jin daɗi. Ni ne first African bishop a wannan, na wuce shi a nan ko Challenge Bookshop opposite Aduwa House. Wannan Challenge Bookshop a nan unguwan Turawa ne duka a Satnight, unguwan Turawa ne. Bakin mutum guda ɗaya da yake a gurin, Idri Umaru, wanda yake yin bread wuri NN da yana yi UTC nan. To, shi kadai ne bakin mutum, duk sauran gurin Turawa ne. Ni ne baki na farkon da ya zo na a Bishop House, bakin bishop a northern Nigeria. Ni ne baki na farko at that time. To, don haka sai na ga a lokacin akwai jeep na wancan zamani, Land Rover Losa Cometa, wanda shine babban moto na wancan zamani. Ina da guda biyu, ina da cook guda huɗu, ina da steward guda huɗu, ina da duk abinci na da komai ne yana zuwa daga Vatican Palace. Ban ji komai ba. Amma na bari gane gaskiya cewa a sai idan na ci gaba da haka, a ƙarshe zan je wuta ne. Idan kuma na rabu da su, in je in koya addini na gaskiya da yake nan. Kaga dalili kenan da na yi watsi da Kristanci, na koma neman ilimin addinin Musulunci kenan. Don haka, wato da na zama musulmin, bai na hakura cewa a'a, I remain so contented with being a Muslim. No, na koma ina neman ilimi daga nan da farko zuwa Kano, inda na zo na gurin Sheikh Sani Kafanga, babban mata na na farko, ɗan shi ne mata na na farko. Ban yi aure ba san da ina da shekara 48 kuna na yi auren farko, na yi auren fari, don ba na so ma auren a lokacin. Sannan kuma zuwa makarantar na Aliya na Nasir Kabara, sai School for Arabic Study. Sai 1960, 1970, ba university in Nigeria da yake ba da degree in Islamic study. Daga nan har Ibadan, even then Ahmad Bello University was just a young university that it was established in 1962. I was one of the pioneer lecturer of Ahmad Bello University. I started in 19 July 1962. To a lokacin sai na ce degree ne ke so, because ina da PhD in Christian theology. To sai Sheikh Mahmud Gumi da Sheikh Usman Al-Tayyib, principal na Abdullahi Bayero College, Sai suka yi mun hanya na tafi Baghdad University, ana na samu first degree in Islamic study. Sannan kuma na yi postgraduate diploma a Basra, inda na je gurin haifuwan Sidi Abdulkadir Geilani, na samu tarihin shi din. Sannan kuma dawowa na sai na koma Islamic University Medina, inda na yi master degree in Islamic study. Yan wana musulmi ne, na san Kiristanci da kyau da kyau. Ne ganin sanin su shi ya sa na bar na koma a musulunci. Bari in dawo ta kan argument da nake yi don ku san cewa Kiristanci cult ne. Su masu tambaya, in kara musu su ci gaba da tambayoyin cewa Kiristanci cult ne. Bari in fara daga nan wannan, wato infanticide, kashe-kashen kananan yara. Ku saurari dan kashe-kashen kananan yara. First Book of Samuel chapter 15 verse 3. God commanded the death of a helpless suckling infant. That literally means that the children killed by God were nursing. Allah wani lokaci a cikin Bible sai ya tashi ya ce duk 'ya'yan da aka haifa a yanzu din nan, waɗanda suna shan mama da kaza, a kakkashe su. Kawai ba laifi, ba laifi sai ce to ko Allah nasu, ban zan ce Allah mu ba, ko Allah nasu a lokacin ko ya haukace ne, kawai tashi ko ya ta kakkashe yara. Wannan zance ina kunsa a cikin the First Samuel chapter 15 daga verse 3 zuwa abin da ya sawaka. To haka kawai a ta kakkashewa. To don haka na ce cult ne, Boko Haram suna yin haka. Don Boko Haram cult ne, bai addini ba ne. Abin da na faɗa Washington DC 2016 kenan, su Amerikawa bai su yarda da musulunci ba, suna ce musulmi 'yan ta'adda ne. Ce a'a, musulmi bai 'yan ta'adda ba ne. Ta'addanci a Bible yake. Na ga ta'addanci malala je a kakashe ba sani ba, ba laifi sai ba laifi zo ne gurin 93 a cikin Bible. A yanzu haka ma ina na ciki. To amma musulunci, Kur'ani bai ce duk magana yaki cikin Kur'ani retaliation ne. Idan kuna cikin hurumin Maka, ba a kashe ko kyankyaso ko sauran ba a kashewa. Idan aka fazama muku da yaki, ku yake su. Kaga an ce a je a tsokana yaki watanni 4 wankan bai tasu ba yaki ba tsokana. Idan aka fazama muku da yaki, ku yake su. Da idan haka Kur'ani yake fada. Kur'ani bai taba cewa ku je ku kewaye wani gari ku kakkashe su ba. To ka gani a nan aka ce a kakkashe wannan shekaran duk haifuwan da aka yi, commandment daga Allah cewa kakkashe 'ya'ya kananan yara, mata da maza, a kakkashe su gaba ɗaya. Shin addini kenan a kakkashe su? Uwan da ta haifi ɗa, ta yi wahala ta haihu, an kashe ɗanta, za ta ji daɗi? Wanda ya ga matan shi ta haihu an kashe wannan yaro, zai ji daɗi? To menene laifin da aka kashe su? Mu duba kuma har yanzu the Book of Psalm chapter 135 verse 8 zuwa abin da ya sawaka. Kuma the Book of Psalm chapter 136 verse 10 zuwa abin da ya sawaka. Duk gaba ɗaya the slaughtering of babies. A ta kakkashe kananan yaya. Abin da ya kama daga shekara 5 zuwa kasa, kakkashe su duka. Menene a yi, menene da su da gawa kake? Me iyayen suke yi? Menene ya laifin iyayen? To ko Allah lokacin ya bugu ne a wannan nasu, ba Allah musulmi ba. Allah musulmi zai ce a tashi a kakkashe mutane haka kawai? To sannan kuma mu duba kakkashe yara har yanzu, mu duba Leviticus chapter 20 verse 9 zuwa abin da ya sawaka. Leviticus chapter 20 verse 9. For everyone that curses the father or his mother shall be surely put to death, and he that curses his father and mother shall be put to death, and his blood will be upon him.
Even including the parents should be killed. Ani idan ɗaya zage uba ko uwa, lailai za a kashe shi, amma kuma iyayen nan da aka zagan su ma kashe su. Yanzu ɗana ya zage ni, ai bai zan so wani ya sani ba, don in an sani za a kashe shi. Ni man da aka zagan ban zaga kowa ba, amma ni ma a kashe ni. Wannan akwai adalci a nan? Wannan a ce Allah ne ya ce? In Allah ne ya ce, bai Allah mu musulmi ba ne. Sannan kuma mu duba the second book of Kings chapter 6 verse 28 to 29. Second book of Kings chapter 6 verse 20, verses 28 to 29. A nan an yada duk matan da suka haife ‘ya'ya a wannan zamani, a wannan shekaran, a kashe ‘ya'yan, a kashe matan. Menene laifin? Ba a ce karuwai da suka haihu ba, mata dai ko gidan abin nan, gidan mazajensu, a kashe su, a kashe ‘ya'yansu. Sannan kuma ku duba the book of Exodus chapter 20 verses 9 to 10. God commanded the death for nothing out of one of the parents, Joshua and Joshua, 8,000 young strong men, commanded the death of 12,000 men and 12,000 women and the children of Ai, A-I, A apostrophe I. Wato, Joshua ne Allah ya ba shi izini zai je da sojoji farko guda 8,000, sannan kuma ya je da sojoji kuma 12,000, kaga ya hadu 20,000 kenan. Aka kashe mazaje garin guda 12,000, mata 12,000 kuma da 'ya'yansu a garin da ana ce Ai. Menene laifin garin? Haka kawai ku je ku kewaye mutanen Kaduna da na kirki da mara kirki duka a kakkashe. Me laifin na kirki? Mara kirki din bai sai ko barawo ne, bai sai ka samu evidence akan cewa ga abin da ya yi maka ba, ka je ka kashe kaka kawai. Don haka wannan, saboda Allah ku zama min alkali a nan. Addini ne mai haka, addinin Allah kenan? Eh? Littafin da ya kunsa irin wannan shari'a, littafin Allah kenan? But cult ne, ba addini ba ne. Sannan kuma mu duba the book of Leviticus chapter 26 verse 30. Leviticus chapter 26 verse 30, ga wani irin commandment daga Allah nan. And ye shall eat the flesh of your sons. Kowa kowa yanzu in ka je gida, in kai Christian ne a zaune, kana zaune a nan, ka zama cikakken Christian, in ka je gida yanzu ka kashe babban ɗanka ka ci naman shi. I laugh at things laughable. Ka kashe babban ɗanka ka dafa ka ci, da ka ci, waye zai ci nashi a nan? Commandment ne daga Allah. The book of Leviticus chapter 26 verse 30. Ye shall eat the flesh of your sons and the flesh of your daughters shall ye eat. Ku je ku kashe, wato bai ma a nan yana nufi gaba ɗaya ‘ya'yanka maza, ka kakashe su ka ci namansu a bakinka, da ‘ya'yanka mata ka kakashe su ka ci namansu a bakinka. Subhanallahi. To me kenan wannan a ce maganan Allah kenan? To in maganan Allah ne, ba Allah na musulmin ba ne. Sannan kuma wato kuma gashi nan, God repent for having made Saul king. Allah ya ce na tuba da na sa Saul Saul ya zama wani sunan mutum ne. Idan ka fade shi da yaren Latin sai ka ce Saul. In ka fade shi da yaren Ibrananci ka ce Saul. In ka fade shi da yaren Latin sai ka ce Paul, Paul, Paul. Wato Allah ya ce na tuba, ni Allah na tuba da na sa Saul din ya zama sarki a kan mutane, don Saul ya ki ya kakkashe maza, ya kakkashe mata da yara kamar yadda na gaya masa, ya ki. Don haka na yi kuskuren da na sa shi ya zama sarki. To Allah yana regretting. Allah yana ce ni Allah na yi kuskure. To Allah ba yi da magani kenan, yana ya yi kuskure, ya na yi kuskure da bai san abin da zai yi da shi ba kenan. Wannan Allah musulmi kenan. Allah ya yi kuskure a cikin the book of abin na Genesis chapter 3, da na san mutane za su kaiwaye duniya da miyagun ayyuka, da ban halice mutum ba, amma ni Allah na yi kuskure da na halice mutum. Kaga Allah su yana kuskure. Shin Allah musulmi yana kuskure? Kafin ya halice komi ya san the beginning and the end of such matter. Baya kuskure. Amma ga Allah su har yana declare himself cewa ya yi kuskure. Sannan kuma mu duba, to kamar yadda na ce kwanaki na yi magana kan raping. Raping is one of the most heinous crimes imaginable on earth. Fyaɗe ina ɗaya daga cikin mummunan laifi a duk duniya. A matsayina na professor at law, with all the international knowledge in law, duk duniya ba kasan yau wanda ya yarda da raping. Duk duniya ba kasan yau da ya yarda da cewa raping, wato fyaɗe. Amma ga shi Bible ya ba da umarni wurare da dama a je a yi raping. Littafin Allah kenan. Duk duniya ba inda aka yarda da raping. Mu duba cikin the book of Judges chapter 21 daga verse 10 zuwa 24. Judges chapter 21 verse 10 zuwa 24. A nan an yi magana kan murder, kashe-kashen banza, raping da fyaɗe da pillage da ƙwace. A nan a cikin mutane Jabesh Gilead, Jabesh Gilead. To a nan an tashi sojojin Isra'ila, sai suka je suka bi ta Kana'anin, sai suka je suka kashe garin, wato kai kashe mazajen Jabesh, destroy all the males and every woman who is not a virgin. Wato duk mazajen da mataye waɗanda bai su budare ba ne. In aka duba inda alaman su, idan mama ya faɗi a kashe, idan mama na sese a bar shi. To aka kashe mazaje da ƙananan yara da tsofaffi gaba ɗaya, aka kwashe mata, wato waɗanda suke virgin, wato budare, an kwashe mata wajen 400 da yankai, aka tafi da su, suka rarraba wa tsakaninsu, ya zama mataye a tsakaninsu a gurin, kamar yadda Boko Haram suka yi a Chibok. Haka ne Boko Haram sun dogara, wato irin wannan abubuwan da suka yi, shi ya sa na ce Boko Haram, na faɗa Amerika cewa su ma ba musulmai ba ne, umarni Bible ake bi, don Bible ya yi haka, ya ce a yi haka, su kuma suna yin haka. Kur'ani ya ce a yi haka? Kur'ani bai ce a yi haka ba, don haka ba musulmai ba ne. Sannan kuma fyaɗe babban laifi ne daidai a cikin duk duniya, ba kasan da ya yarda a yi fyaɗe. Mu duba cikin the book of Numbers Book of Numbers chapter 31 daga verse 7 zuwa 18. Numbers chapter 31 daga verse 7 zuwa 18. Kuma ku dinga ɗauko quotation nan da nake fada. In kuka gamu da Christian, karanta mun in ji. Ya karanta, idan ya gama karanta sai to Allah kina ya ce a yi haka. To littafin da ya kunsa irin wannan information ya dace a ce littafin Allah kenan. Don haka ga abin da yake cewa nan, aka je aka Mediyana, kasan Mediyana, aka kewaye shi, aka yi ta kakkashe maza da tsofaffi, aka raping mata, har ma mutum da 62 sun gaza a cikin wajen raping nasu din, don wasu tsofaffi ne, wasu yara karfinsu bai kai ba. Mutum 62 sun mutu a cikin wannan raping din, sannan kuma da kwace-kwace wanda aka yi kafin a kakkashe mutane. To idan na ce zan bi shi diddigin karanta a nan, lokaci bai zai isa ba. Alaikum salam.
Malam, ina tambaya kan wannan abu. Wasu Kiristoci suna na me suke ya suke da kutare, ban taɓa ganin kuturu Kirista ba.
Wannan yana tambaya abubuwa kamar yadda nake faɗan nan. Littafin nan Bible yana hannunsu. Suna karanta haka din ma? Ku ba su amsa. Eh, abin da na sani, lokacin da na fara ajiye littafi na fikihu a gaban malamai, malamai mu na farko suna da irin wannan salbiyan. A gurin su ne na ga cewa sai Christian ma, wato kamar littafin Sama da Dani, na ajiye idan malamai waɗanda, idan kaga Sama da Dani nan, farkon makadaminsa ya kawo kalmomin Kur'ani, yana kawo kalmomin Kur'ani. Idan na ja bakin, sai malam ce, "Wuce, wuce, ba ba mu izinin tafsiri ba, ba ce mu yi tafsiri ba." To a wancan zamanin kenan. Kaga yanzu ko yaro ne aka ce, "Kul huwallahu ahad," sai ya ce, "Ka ce Allah ɗaya yake, shi Allah ɗaya yake," sai a masa fasara. Amma a wancan lokacin sai an baka izini tukuna ka yi tafsiri. Komai saninka da Kur'ani, sai ka samu izini ka yi tafsiri. To shi ne Kiristoci suna wa mutane ido da haka. Idan ka ga zahiri sai ce, "Ai baka ƙunshi Ruhu Mai Tsarki wanda zai baka izini ka yi wannan fasaran ba. Gashi ka san fasaran fa, amma sai ka jira Ruhu Mai Tsarki. Yaushe Ruhu Mai Tsarki zai zo gare ka?" To kaga ba za ka, a sai ba zai karantu ba kenan. Abin da ake musu kenan. Kaga ga sallah, sallah malala cikin Bible, wuri daban-daban har 56. To a ma suka gani, kaga ga misali, kafin a kai ga sallan, sai an yi tsarki, sai an yi alwala. Da suna cikin Bible, idan ka buɗe the book of Matthew chapter 15 verse 21, kaga Annabi Isa ya yi tsarki. Whosoever make use of the two exorcisms should get them clean and washed. Wanda ya yi amfani da mafitan nan guda biyu, mafitan nan guda biyu. Kai, a cikin ku nan akwai Bafulatani? Waye Bafulatani a nan?
Eh?
Eh, akwai? Ba Fulani ko ɗaya? Bai zo ba? To, da na ga Bafulatani ɗaya nan ne, zan ce mike sai mu kwabe musu wando a nuna muku mafitan nan guda biyu. Amma tun da ba su zo ba, yanzu kun gane ko? Ai, kusan Fulani, mutane ba mai tausayi irin mu Fulani. Da ya zo da kanshi zai yarda. Ba mai tausayi irin Fulani, ba mai kuma imani irin Fulani. Fulani ya fi kowa tausayi, ya fi kowa imani. Fulani ne ya shiga jirgin kasa daga Lafiya, daga Makurdi zuwa Lafiya Beri-Beri, ya je sayi shinkafa, ana jibi sallah. Yana zaune a cikin jirgin da shinkafan shi a kai. Jirgi na tafiya, ya haɗa zufa sosai, kayan ya ishe shi. Sai wani mai karambani ya ce, "Kai baba, soko da kayan ka nan ka huta mana." Shi, "Haba, haba, ba tausayi, ba imani.
Wannan jirgi yana cike da mutane da yawa da kaya da yawa, shi ya soko da nashi ya kara wa jirgin nauyi. Ka gani? Akwai tausayi. Don haka ni na mu'amala da su saboda suna da tausayi. A cikin mata na uku, guda biyun duka Fulani ne saboda tsananin tausayin su. Sannan kuma ka gamsu da irin tambaya na kan ko? Ka gamsu ko?
A to, ni ga ɗaya ban gamsu tukuna, ce akwai ko babu?
Akwai.
To.
Duk wannan da nake faɗa duka daga cikin Bible ne. Sannan kuma suna karanta su. Amma sai a ce a wuce.
Saboda abin da ya sa ka ga mu Hausawa ko Musulmi, za ka kuturu, ga kuturu, amma ban taɓa ganin Kirista kuturu ba yanzu, ban taɓa ganin kuturu.
Eh?
Ban taɓa ganin Kirista kuturu ba yanzu.
Bai taɓa ganin Kiristan kuturu ba.
Kirista ban taɓa ganin kuturu ba.
Buturu.
Kuturu. Kuturu mara yatsu.
Mara yatsu?
Eh, mara yatsu ba.
A, suna da yawa.
Ban taɓa gani ba.
Kai ne baka gani ba. Ka gani mutum Benue ne.
Kwarai.
To, ni Idoma ne a kasan Benue. Amma Tibi, manyan manyan Tibi yau da ka sani, 'ya'yan kuturu ne. Manyan manyan Tibi yau da ka sani, 'yan siyasansu, 'ya'yan kuturu ne. Akwai gari da ana ce Nka, Turawa suka zo suka yi asibitin kuturu, sai aka tattara kutare a gurin. Kaga akwai wanda ana ce Barnabas Gemade, dan kuturu ne. Governor na wanda na yi Attorney General ƙarƙashin shi, Commissioner of Justice, Governor Apelaku, dan kuturu ne. Akpala Ngoroshi, sarkin Tibi na wancan zamani, dan kuturu ne. Isaac Kun, dan kuturu ne. Chia Suma, dan kuturu ne. Su ne sai Turawan suka tattara su aka kai makaranta. Da suka je suka yi ilimin, suka dawo, su ne suke kan ko menene a kasan Tibin, don sun fi su ilimi. To don haka akwai su a kasashenmu. Don sai dai abin da ya bambanta namu, wanda ya zama kuturu bai yawo sai ɓoye kanshi ya. Hausawa kuma sun mai da shi asset. A malam Bahaushe in ya zama kuturu is an asset. Wato ya zama hanyar kuɗi. Zai dinga yawo a kan titi, wanda gurgu ne ko menene sai ya fito yana yawo a kan titi, zai zama hanyar kuɗin shi, zai nuna kanshi. Amma can wajejen mu, kuturu bai fita, kuturu yana jin kunyan kanshi, yana tare sai 'yan uwan shi su samu su bashi. Yana ji in an ɓoye shi, bayan uwan shi ma ba za su yarda ya fito, makafi ma ba su a yawo. Sai dai zamani yanzu ya kawo da makafi suna yin kwamfuta, suna wani abu. To amma su fito su yi bara, shi ya sa ba su da yawa, amma suna na jinjin kamar yadda kake ganin su a nan. To bai zama asset a gurin su ba. Ka gane ko? Yauwa. Sannan kuma Kiristoci suna yi center, su gina center, su tattara irinsu su kula da su. Turawan da suka zo da farkon haka aka yi, aka samu center a can Mkar, a can Benue, aka tattara Tibi da suka yi kutare. To sannan kuma aka yi center irin haka a Oboro Afo. To aka tattara Inyamurai da Nsukka da wasu, aka tattara su a gurin. To Turawa suna, to mu Musulmi ba ma yin wannan.
Da ni da na ji labarin da na ji.
Eh?
Wajen da aka kuturu.
Da la, ko shi na, ko shi na. Sannan kuma akwai kuma raping a cikin the book of Deuteronomy chapter 20 daga verse 10 zuwa 24. Daga 10 zuwa 24. As you approach the town, attack it. Wato commandment daga Allah, idan kuna zuwa, kun zo gari, to attack it don ku yake su. First offer the people terms of peace. Ku yi salama gare su. If they accept your terms and open the gate to you, idan suka ya karba salamanka, sai suka buɗe maka gate, then all the people inside will serve you, will serve you by force and force them to forced labor. Duk mutane idan suka buɗe maka ƙofa sun shiga, kaman gari Kaduna nan, da ana kewaye gari da katanga. Idan aka buɗe maka, kun shiga, To ku kakkama mutane idan sun yarda da ku kenan, ku kakkama su su zama bayan ku, ku zai ku sa su aikin dole su riga muku aiki, wato sun yarda ma kenan fa da duka mutane za su zama naka. But if they refuse to make peace and prepare for fight, idan kuma sun ki ba za su yarda ba, suna shirin yaki da ku, you must attack them, the town. Dan har ku ka yake garin gaba ɗaya. Then the Lord your God hands over the town to you to kill. A saboda haka Allah da Ubangijinka kuma abun bautanka. Mun you understand one thing. Idan Bible ya ce Lord, the same Bible ya ce God, not this, it's the same entity but not the same meaning. Lord and God referring to the same entity but not the same meaning. Idan ka ce God, that is adoration of monopology. Adoration of monopology. Idan ka ce Lord, that is adoration of doxology. Adoration of doxology. Wato akwai tauhidi uluhiyya da tauhidi rububiyya. Idan ka ce Lord, to shine abun bautan ku, shine abun girmamawan ku, shine mai kaza kaza. Idan ka ce God, shine mahalicinka, shine mai ciyar da kai, shine mai azurtar da kai, shine kaza kaza. So dan aka kawo guda biyu a nan, bai ana nufi the same meaning ba ne, the different meaning but referring to the same entity. Ina fata an fahimce ni a nan ko? Adoration, wato da yawan mu wasu idan aka ce tauhidi, bai san meye ma'anan tauhidi a turanci ba. Da yawan yan boko nan, in ka ce tauhidi, su gaya maka meaning of tauhidi in English, sai su ce maka tauhidi. Zai ce tauhidi. To, tauhidi means adoration, adoration of God. Idan ka ce uluhiyya, uluhiyya, that is monopology. Idan ka ce rububiyya, that's doxology and nonempology, super wa asafa. To, akwai shi wanda ya je ko musulmi ne, in ka je the Institute of abin da mai yake da suna, in ka je wanda ya je karanta inscriptions of the faith, zai gane ma'anan wannan, especially those of us with a doctorate degree in Christian theology or doctorate degree in Islamic theology, za ka san abin da ake nufi da wannan. Don haka wannan kalman cewa the Lord your God command, wato abin bautanka da kuma mahalicinka ya malaka maka wannan mutane don ku kashe shi, kill every man in the town, kashe duk kowane namijin da yake a town, a garin, but you may keep for yourself all the women, children, livestock and other properties. To ka gani, idan ka kakkashe mazajen, ka bai wa kanka mata da ya'ya da dabbobinsu da kuma duk properties da suke da shi ya zama naka. Ba laifin zaune, ba laifin saye, ba su nema su yake ku ba fa. Haka kawai addini kenan. Wannan zance ka duba the book of Deuteronomy chapter 20 verse 10 down to 24. Idan littafin da ya kunsa wannan cewa umarnin Allah ne, to Allah man da ya yi wannan umarnin, Allah da ya yi wannan umarnin, Allah mu na musulmi kenan? Eh? Allah mu musulmi zai yi wannan umarni? To, idan kuma littafin da ya kunsa da wannan umarnin, a ce littafin Allah kenan? To don haka Christianity with these umarni sunan, wato they are but cults. The law of raping, duba duba wani ne shari'a da mummunan shari'a na halafa is laughable. Wato Idan ka sami, idan mutum ya yi raping matan wani, mata na wani, sai ka kama ta ka yi raping ta, bai da yardanta ba, to za a kama ku a kai sakan wuri, a kashe wanda ya yi raping. Ita matan da aka yi force her to the raping din ma, ita ma a kashe ta. Bai da yardanta ba aka yi ba, amma a kashe ta. Sannan kuma wannan yana kunsa a cikin the Book of Deuteronomy chapter 22 verse 20, 28 down to 39. Idan ka ga budurwa, ka yi raping budurwan, to sai aka kama ka akan cewa ka yi raping budurwa, to ka je ka samu 50 pieces of silver, kwatankwashi, ka je ka samu 50,000 yanzu, ka kai wa iyayen, to sai matan ta zama matanka, ba sai ba za ka sai kai ta ba, ko ka so ko baka so ba, ba za ka sai kai ta ba. Idan haka nan ne, idan yarinyar da nake so, na ga yarinyar na son ta, ko to bai ta yarda da ni ba, sai jan kama ta yi raping ta, in aka ga sai kai 50,000, kaga ta zama mata na automatically, ba zan sake ta ba. To me aka sai a jira a yi nema kuma? In dai kana so, ka je ka raping ta mana. Wannan shari'a kenan? Shari'an Allah kenan? To ita bai da son ta ba, son rai ta ba, ita bai ta so ba, kai ka kama ta da ƙarfi, ka yi raping ta, ka yi fyaɗe, to shikenan sai aka kama ka a kai, shikenan kai ka ɗauko 50,000 ka kai wa iyayen, sai a bai maka, babu komai, ta zama matanka, za ku zo na har abada, bai za ka sake ta ba. To amma kai ne ka ji daɗi. The victim of the raping din ma kuma is a punishment to her, ko ta so ka ko bai ta so ka ba, ko mai muninka ko mai mummunan halinka, dole ta zo na ta zama matanka. Shari'an Allah kenan? To sai court, don su suka riƙe da 'ya'yan Chibok, yanzu haka suna tare da su, har wasu sun fito da 'ya'ya. Sannan kuma mu duba har yanzu, wato the Book of Deuteronomy chapter 21 daga verse 10 to 14. An yada Bible ya yarda yadda aka kaiwai gari, garin Latar, aka yi ta raping mata, sai a ce namiji a kama kafa matan shi, sai a yi fyaɗe da ita. A bayan aka gama fyaɗen, sai a kashe namijin, matan kuma a tafi da ita ko kuma a kashe wa idan masu ƙananan wato budare ne ya tafi da su, amma kuma uwar mata ne so a kashe. Littafin Allah kenan, umarnin Allah kenan. To kaɗan daga cikin wa'annan kenan, zai kuma ci gaba don da sauran abubuwan fada. Kiristanci ba addini ba ne. Kiristanci ba addini ba ne, cult ne. Dalili kenan da ni na fito cikinsu, don da ka gani nan ko ba na so in shiga wuta, ba na so ma mutu, amma ba mutu ba, ba zan je aljanna ba ko? Amma yanzu haka na ga mutuwa, ni zan riga ku gudu. Ba na son mutu. Ka wasu dalilai da ya sa na bar addinin Kiristanci na koma addinin Musulunci. Har yanzu idan zan yi wa'azi ba na jin tsoro, zan shiga cikinsu har ciki can. Me dalilin da Roman Catholic bishop bishop guda 42 kwanaki suka zama musulmi? Bai an sa muku a wayoyi ku ba? Ni ne da dalili, da wayannan littattafai shi ne dalili. Da na ce Kiristanci ba addini ba ne. Kuma da wani da ya ce, "Where lies the truth, in the Quran or in the Bible?" Yana na nan ma. Ina gaskiya take, a cikin Qur'ani ko a cikin Bible? Na nuna kowane annabi a cikin Bible musulmi ne. Daga kan Annabi Adamu har zuwa Jesus da kanshi ma. Ina da proof, ina da Dalili guda 40 a cikin Bible, duka a cikin Bible. Annabi Isa musulmi ne. Annabi Isa musulmi ne. Ina da dalili 40 a cikin Bible. Don haka ina shiga cikinsu koyansu, ban ce addininsu ba yi da kyau ba. Nawa ne ke nunawa cikin littafinsu. Kai ne ka san naka, kuma littafin naka ne. Zo ka nuna mun addininka. Ni ga nawa. Misali, idan muka fi shiga da farko a cikin the book of Leviticus chapter 15, mu soma karantawa daga verse 16, 15, 16. Bible ya nuna cewa idan in mani ya fito maka, ko tarayya da mace ne, ko mafarki ka yi, ko kuma haka ya bubbugo maka, yikazatan, to sai ka yi wanka da ruwa mai tsarki. Matan man da ka tara da ita sai ta yi wanka da ruwa mai tsarki. In ba haka ba, kana zaune haka har abada ba ka da tsarki. Komai wankan da kake yi, bai ka yi wannan da niyan fitowa mani nan ba, bai ka akidantu cewa na yi wannan wanka saboda niyan fitowa mani nan ba, to ko duk wankan da kake yi duk a banza ne. Leviticus chapter 15 verse 16. To wani Christian yake wankan janaba? Ba san da shi ba. I was a Christian. I was a bishop in Christianity. Ba san da shi ba. To mu duba 17. Wankan haila. Mace ta yi haila, fitowan jinin haila, tana wanka, kullum tana wanka, amma da zarar jinin ya doke, zai ta yi wani special wanka saboda dokewan wannan jinin. Kirista ba su san da shi ba, wankan haila. Amma musulmi na yi. To gashi a Bible. To sun bi umarnin Bible kenan? To musulmi ne suka bi umarnin Bible. To ka duba wankan biki, postnatal bleeding, wato idan mace ta haihu, jini yana zuba, tana wanka, amma da zarar jinin ya doke, wato an ce ma kada ka dinga ambaton Allah, kaga yadda nasu ya yi tsanani kenan, sai ka yi wannan wankan. Duk abin da zai same ka, duwa'i ne ko mene, ba za ka yi ba. Sai ka wannan wankan. Idan jini ya doke, jinin haihuwan ya doke, sai ta yi wanka, special wanka saboda dokewan jini. To Christian ba su yi, musulmi na yi. Matanku ba su wankan biki? Fine. Amma Christian ba su san shi ba, gashi na cikin Bible. Wankan gawa. Idan Christian ya mutu a asibiti, ba inda ya ka rubuta cewa a wanke shi. Abin da yake akwai, sai a samu Dettol, a sa swab a cikin Dettol, a goga jikin gawan da baya da ciki duka, a share da wannan swab, sai a sa masa kayan shi na gida wanda ya fi so. Idan lawyer ne, sai a je a kawo hood nashi da wig a sa mishi. Idan kuma professor ne, a je a kawo irin regalia nasu, hood and wig and the others, sai a sa masa. Idan kuma basarake ne kamar irinmu, sai a je a kawo lawani irin namu a sa mana. Shi kenan, abin da suke sani kenan. To yanzu kaman ko ni ne da a ce ina a can kasanmu na cikin su ne, wani za su samu? Kayan university ne za a samu, ko kayan lawyer ne za a samu ne, ko kayan abu na ne, wani za a samu? To irin shi sai wanda kake so sai a sa maka. Shi kenan, an gama, an ɗauke ka daga asibiti, ba wani wanka kuma. Sannan kuma ga tsarki. The book of Matthew chapter 15 verse 21. Ya yi umarni, Annabi Isa da kanshi ya yi umarni da yi tsarki. Christian ba su yi. Ga alwala.
Galatians chapter 6, verse 7, Annabi Isa, I'm quoting from King James Version, 1116 AD. Gashi na gabana. Wato, idan Annabi Isa da kanshi ya ce, "Whosoever want to go into conference with his God," duk wanda yake so ya gane ganewa na feke da Ubangijinsa. Ina fata ana fahimce irin Hausa nawa ko? To, ko Fulani ma suna ji ko? Ko a sai ba su ana ko? To, Hausawa ne zalla nan. To, Hausawa kuna jin irin wannan Hausa nawan ko? Eh? To, shi kenan. Wato, idan wanda duk yake buƙata ya gane ganewa na feke, yana magana Allah shi yana amsa mishi, to ya wanke zuciyan shi ya zama fari kaman kankara. Wash your heart as white as snow. Sai aka question the possibility of having the heart so washed. Da aka tambaye shi yadda za a yi a samu a wanke zuciya, sai ce, "Wash your faces, wash your hands to the elbow, rub water on your heads and wash your feet to the ankle." Kamar yadda yake cikin Suratu Ma'ida, farilan alwala. Wanke fuskokinku, wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu, ku shafa ruwa kanku, sannan kuma wanke kafufuwanku zuwa idon sawu. Kaga ga alwala kenan ko? To sallah, na nuna muku cewa tun daga kan Annabi Adamu har zuwa sauran annabawa duka suna sallah. Wani irin sallah ne? Irin namu nan ne ko irin nasu daban ne? To mu koma cikin the Book of Nehemiah. Wasu ba su ji, ba su jin yaren, suna ce Nehemiah. Bai Nehemiah ba ne, miyan kuka ko miyan kubewa. Nehemiah, Jeremiah, bai Jeremiah ba ne. Wasu ma na su ansa sunan da kansu suna ce Jeremiah. Kamar yadda musulmai da kansu wani an sa mishi suna Muhammad sai ce sunana Muhammad. Wani aka ce mishi Ahmad sai ce sunana Ahmed. Musulmai da kanshi, especially yan boko, anything that glitters is a gold. Yan boko suka gani haka, yan boko ma suka fi amsa sunan Muhammad da Ahmed din. Ainihin musulmi downtrodden ba su canja ba, sun bar kalman Allah, ba su wa Allah gyara. Maid kere ne. Na yi fassara wannan an masa mun a Central Mosque na Abuja. Na fassara irin NTA masu caption na. Daga wannan ranar da na yi fassara, kullum zai report zai ce ni Muhammad Abdulkadir. Sunana Muhammad ya bai Muhammad. Da ya kuma ce Muhammad Kudu Abubakar. To su ne masu caption na lokacin da ina wannan. Maid kere ne. Idan ka ce sunana Muhammad da yaren Ibrananci, ma'ana mun gode wa kere.